Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku dai. A yau a wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan kalar ATM da ake amfani da su wajen yin arbitrage, da kuma inda suke amfani da kuma inda ba su amfani. So ku kasance da ni a wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe domin ganin kalan ATM ɗin da ake amfani da su don yin arbitrage. Sannan kuma idan har ka ga ATM card ɗinka bai yi amfani a wayannan website ɗin ba, ba yana nufin cewa ATM card ɗinka baya arbitrage ba ne. Sai yasa ake so duk ɗan arbitrage ya mallaki ATM card kamar guda takwas ko guda uku zuwa dai duk yadda ya kamata a ce kana da shi. So shine. Sannan kuma yana da kyau a ce ɗan arbitrage ya iya cardless arbitrage, ma'ana arbitrage ɗin da ake amfani da su ba tare da ATM ba. So ku kasance da ni a wannan tasha, zan na kawo muku bidiyoyi akan yadda ake yin arbitrage da kuma cardless arbitrage, triangular arbitrage, exchanger arbitrage, wallet arbitrage da dai sauransu. So shine bayani. So abin da za mu fara a nan shine nan, kamar da kuka gani a rubuce, na rubuta bank card and where they work. So number one shine crypto.com. A crypto.com za ka yi amfani da Zenith card da kuma PYPL card da kuma Stanbic IBTC card. So ina fata kun gane. Sannan kuma aka yi amfani da UBA Bank a wannan crypto.com, sai dai shi kuma UBA $15 ne kawai banki suka ba da ka'idan saya a wata. So kaga ba wani abu riba a ciki, sai dai ka yi amfani da waɗannan Zenith da PIB card da Stanbic IBTC. Ok, sannan kuma za ka kamar da muku bayani a kashi na farko ɗin Zenith, za ka yi amfani da Zenith card bank account. So sannan kuma PYPL card, shi wannan ba banki ba ne na Najeriya, amma kamar na intanet haka za ka yi je ka yi rijista da su, a su baka card ɗinsu da sauransu. Sai kuma Stanbic IBTC, so wannan dai kowa ya san shi. So ba dole ba ne in gaya muku, amma dai ya kamata dai na faɗa muku duka dai. Ana so idan za ka yi arbitrage da su ya kasance Mastercard da kuma Visa. Sannan kuma abu na biyu shine Sales IO. Wannan shi za ka iya sayan USDT da katin Union da kuma Zenith, sai kuma Polaris Bank. So shine kasance su ma ka mallaki wayannan ATM card ɗin, inda misali kana so ka siya USDT a cikinsu. So amma ina so ku sani, so ɗaya kawai ake saya a wata, so ɗaya fa. Kar wani ya yi ƙoƙarin ce zai yi so biyu. Dan kai so biyu za a iya ƙulle maka card ɗinka. So shine, ina fata za ku yi amfani da abin da na faɗa muku. So sannan lamba na uku kuma shine EasyPay Ghana. Wannan website ne na 'yan Ghana, amma 'yan Najeriya za ka yi amfani da shi. Ana amfani da katin UBA MC da kuma UBA Visa da kuma Access Visa da Access Mastercard da Polaris Bank. So idan kana so ka fahimci yadda ake amfani da wannan EasyPay ɗin, za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin shi, ko kuma insha Allah zan yi muku bidiyo a kansa nan ba da jimawa ba. Wannan lamba na uku za ku yi amfani da UBA MC, ko kamar da faɗa muku a baya, UBA su kawai da limit amount da za ka iya yin arbitrage shine $15. Kuma $15 fi sabilillah gaskiya ba wani riba bane mutum zai samu sosai. Ok, alright, bari mu je kuma number 4. Number 4 shine Paybis. A Paybis muna da katina kala-kala da ake amfani da su a ciki, amma kaɗan daga cikinsu su ne Zenith da kuma Access Mastercard, sai kuma Stanbic, sai FCMB. So idan Zenith Bank ɗinka bai yi ba, sai ka yi amfani da Access Mastercard, sai kuma Stanbic, sai FCMB. Idan duka daga cikinsu ba su yi ba, za ka yi amfani da GT Bank da PYYP ɗin nan. So shine. Sannan kuma number 5 shine Trust Remit. A Trust Remit akwai katin banki kala-kala da muke amfani da su. Akwai UBA, sai kuma Access Black Card, sai Access Visa, sai Access Mastercard, sai Standard Chartered.
Wannan su ne katin da za ka yi amfani da su a wannan Trust Remit ɗin. Shi ma Trust Remit, idan baka san yadda ake amfani da shi ba, insha Allah zan muku bidiyo akan yadda ake amfani da shi. So sai sa na ce muku yana da kyau a ce ɗan arbitrage ya mallaki card, bank card kamar guda takwas. So duk wanda kuma bai san da ake amfani, akwai wani bidiyo da na yi shi akan yadda ake amfani da Paybis, shi ma zai muku amfani, ya kamata ku kalli wannan bidiyon. So number 6 kuma shine Skrill. A Skrill almost duka card ɗin suna amfani a ciki, amma kaɗan daga cikinsu su ne GTB, Polaris, UBA, Standard Chartered, sai Union. Su ne waɗannan katin da za su yi amfani a ciki wanda babu shakku a ciki. So shine. Sannan in dai ba ku san da ake amfani da shi ba, yana da sauƙi, amma ba ku san da ake amfani da shi ba, insha Allah shi ma zan sake muku bidiyo a kan shi yadda ake amfani da shi. Domin Skrill yawan mutane da 'yan Najeriya suna amfani da shi saboda ana samun riba sosai. An fi kuma amfani da shi da kuma Binance. Bayan ka sai kaya a ciki, sai ka transfer ɗinsa zuwa Binance, a nan ne za ka sai shi ka samu riba a ciki. Sannan kuma number 7 shine Neteller. Neteller is almost the same with Skrill. So a Neteller za ka yi amfani da UBA, FCMB, Stanbic, Polaris, Standard Chartered, sai Zenith, sai kuma UBA Prepaid. So wayannan su ne katin da za ka yi amfani da su a cikin Neteller. Alright, so bari mu je namba na gaba. Namba na takwas shine Advance Cash. Wasu suna cewa Advance Cash baya amfani, so wannan ƙarya ne. Har yanzu Advance Cash yana amfani. Za ka yi amfani da shi da Zenith, Access MC, sai Union, sai UBA MC. Wannan su ne katin da suke amfani a cikin Advance Cash. Alright, na fata ku yi amfani da wannan dama ku yi kuma don samun riba da abin kashewa. So bari mu je namba ta tara. Namba ta tara shine PYPL. So a PYPL ya kamata in ɗan muku wani taƙaitaccen bayani a ciki. PYPL banki ne na online, za ka je ka rijista da su, za ka yi KYC da ID card. Bayan an yi verification ɗinka shine har za ka yi request na ATM. Bayan an baka a ciki shine za ka yi sauran abubuwan da za ka yi. Yasa za ku ga farko ne amfani ya ce za ka yi amfani da card ɗin shi. So a wannan ma bayan ka yi rijista da shi, kana daman ka yi arbitrage da PYPL ɗin. So namba na gaba kuma wanda za mu yi amfani da shi shine Mercuryo. Under Mercuryo za ka yi amfani da Polaris, sai kuma Union, sai kuma Zenith MC. So Mercuryo is also the same with Paybis. So difference ɗin kaɗan ne kawai tsakanin su. Na fata kun gane. Idan su ma duk wannan baka san da za ka yi buɗewa ba, shi ma insha Allah zan yi bidiyo a kansa. Sannan kuma Mercuryo da Paybis dukkansu application ne, sannan kuma suna da website ɗinsu. Ma yana da kyau idan kana so ka yi amfani da su ka mallaki application ɗinsu ne, saboda in case of in cases. Na fata kun gane. So number ta gaba shine Coinbase. A Coinbase za ka yi amfani da FCMB Virtual Card da kuma UBA Mastercard. Shi ma insha Allah in dai har ku san da za ku yi amfani da Coinbase don yin wannan arbitrage ɗin, insha Allah zan sauke muku wani bidiyo a kan san da za ku yi arbitrage da Coinbase da FCMB card, Virtual Card da UBA Mastercard. So the next number kuma shine Good News. Good News za ka yi amfani da Unity Bank Mastercard, sai kuma yana aiki a CDC da kuma Neteller. Mutane suna cewa yana ya fi aiki a Skrill. So shi Unity Bank Mastercard ba kowa bane ke samun wannan katin Mastercard ɗin, saboda Unity Bank Mastercard shi a wata za ka iya siyan dollars na $1000 ne. So kaga kuma sauran su $100 ne. So kaga difference ɗin kenan. Sai sa ba kowa ma ke samun shi ba. Amma idan kana so, dole ka bi ma'aikatan bankin a hankali, amma in ka fiye rushing kana damun su, ba dole bane ka samu a gunsu. So sirrin Unity Bank kenan. Sannan nan shine ƙarshen bidiyon. Ina sake shawartar ku 'yan uwa, idan har yau shine farkon ziyartar ka wannan channel, ina mai roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe.
Domin yin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sabbin shirye-shirye na arbitrage. So 'yan uwa,